Sauki.
Ba sauƙi.
Taki ba sauƙi.
To
Inda ka san taki haka yake, ba sauƙi.
To kuma an ce a zaɓi sabuwar abu gwamnati, amma kuma ya za kuma wannan gwamnatin ta zo mana haka?
A to ai ka san gwamnatin bata fara aiki ba ko?
To kuma ka san wani abu, a lokacin nan, lokacin wajen zaɓen nasu, har cewa suke wai idan lokacin nan ya zo, taki akan farashi ma wai har 2000 za su rinka saida shi.
Kai ka manta gwamnati kenan. Da sun ci burin su su ci, ku zaɓe su su ci su ƙyale ku.
Shi kenan kuma sai yadda
Haka shugabancin yake ai. Haka shugabancin yake.
To tsakani ga Allah, mu in dai haka za su yi mana, domin Allah ba su mana daidai ba. To ai ka san shi wai ka san shi sai a hankali.
Wai yanzu ya batun ma masarautar nan tamu ta wannan garin namu. Ba cikin wa za a ba. Ka san dai gashi nan.
Wai
Tun masarauta dai tana nan. Saboda ni yanzu ni ke neman masarautar nan tunda tsoho Allah mai cika. Amma yana da adalci tsohon da nan, Allah sa ni ma in kamanta.
To ai kai ka san wani abu.
Saboda ita sarautar nan ina babba ana neman a ture ni.
To wa yake neman yi ma wannan abu? Kuma bacin kai za ka riƙe masarautar nan, kai ne babba a gurin.
To, ka san ita sarauta sha'aninta yadda yake.
In an ga baka da shi.
In aka ga baka da shi. Ka san yanayin gidan namu da yadda yake. Da an ga mutum bai da shi.
To wa yake sai maka wannan babboke haka?
To, wallahi ni kaina ban san kowa ba, amma
Kai za ka ji mulki fa yanzu sai fa an biyo ta bayan gida fa. Ɗaukan mulki fa ba fa a banza ke ɗaukan mulki ba.
A ba a banza ake ɗauka.
Sai an bi ta bayan gida.
Abokina na gode.
A to shine an baka shawara.
Muna da wani muna da wani boka nan bayan gari. Dole zan je wajen shi, zai a ɗaukar mun mataki a san ya za a dole sai na.
Akwai wani boka da na sani za ka ji. Na san wani boka aikin shi kamar yankan wuƙa ne. Na yadda da wannan boka.
Kuma Allah.
Na yadda da wannan boka.
Allah ko abokina.
Wannan boka na san shi, aikin shi kamar yankan wuƙa ne. Gwara ka je zan raka ka wajen wannan boka.
Ka tashi da gudu maza maza ma ka je ka ga wannan boka.
Aboki ka je zaki.
Amma fa aiki ne na boka.
Ko nawa ne zan ba shi?
Aiki ne na
Sarauta nake nema.
za ka samu sarauta.
Sai na ba shi ko nawa yake nema. Mu je abokina.
Za ka nan shiga, eh, nan ne.
Nan ne? Action. Salamu alaikum.
Kai, ka ba mana sallama nan gurin. Kuma ba ka zo mana tsallan kwaɗo. In ba ka iya ka sai. Kai, ka ba shi.
Kwaɗo
Ba za ku iya ba ne?
tsallan kwaɗo a
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ka taka masa, ya isa. Kai ya kai ka san dokar sai ka zo ka kama ya zo ya mana sallama, bai san ba game ba.
Ya san ko ban gaya mai ba, baƙo ne.
Speak louder. To laifin ka me yasa ba ka game ba? Ka san nan gurin ba za a zo mana da ba a zo mana da
Baƙo ne. Ahuwa, ahuwa, ahuwa.
Na sa abin da ke da kai. Sarauta ce aka mutu aka ban ma ta gado, kai ne ba kai za a ba wannan sarauta. Ɗan kaji na ji suka hana ka, suke so a yi ma danniya. To wannan an yi an gama, in dai za ka iya kawo abin da boka ke so.
Ƙwarai kuwa. Abin da ke tafe da mu kenan dama.
Sarauta ce kake buƙatar ta, kuma an zo za a danne ma, za a yi ma ture na, za a yi ma fin ƙarfi.
Eh, boka, ƙwarai ko boka.
To wannan sarauta ka gama samun ta insha Allah. In dai
Abin da abokina yake so, a rihe bakin kowa sai shi.
kai ba tsa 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 ba mu magana nan gurin. Akwai bukatu guda uku. Za ka iya kawo mana bakin jan jemage. Za ka iya kawo mana hanjin gwazarma guda biyu. In ko ba za ka iya ba, za ka kawo kuɗi wanda za a ba ɗan auta ya je ya nemo shi. Za ka iya?
Aboka dai a kawo ma kuɗin.
Za ka iya? Za ka iya? Ya amsa zai yi. Naira 30,000 yake so. Za a je ya je zai je can ƙasar Sudan, can gurin ƙawayen shi inda ake tafiya, zai je ya kawo. Idan ko ba haka ba, wannan sarauta kai ta a wada na san ma masu su danne ma ita.
Za a yi yanda ka ce.
Insha Allah yan aiki kamar yankan wuƙa ne in dai ka kawo.
Za a yi yanda ka ce.
Ka tara, ka tara, ka tara, ka tara. Zuwa yaushe za ku ɗauki lokaci ku kawo ba?
Zuwa gobe.
Zuwa yaushe za ku kai lokaci ku kawo ba? Insha Allah jibi za su kawo shi. Gobe da safe ku kawo musu kuɗi, saboda za a yi masa yanka. Za a yanka masa baƙin jiki, za a sha jinin shi kana sa saboda tafiya tana da nisa. Zai iya ko ba zai iya ba? In ba zai iya ba, ku tashi ku ba mu guri.
Zai iya.
Za ka kawo ne ko ba za ka kawo ba?
Za a kawo.
Za a kawo.
Za ka ba da kafin alƙalami wanda za a ba su.
Za can ƙasar Libya za su shawo jini saboda
Kamar dubu nawa?
Kafin alƙalami za ka ba su kamar za su iya samun 5,000. Za ku haƙura? Za amsa za su yi aiki kamar yankan wuƙa da sarauta an gama baka ita. Kai mutane shiru mana. Ya kai.
Yanzu.
A ji wasu nan guri. Tashi ku tai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, masoya, muna miƙa saƙon gaisuwa gare ku. Muna godiya, muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi. Muna ganin gudunmuwar ku lallai yana iso mana shawarwari da duk abubuwan da ya kamata muna gani. Sannan muna godiya, Allah saka mu kowa da alkhairi. Nan bayan haka da Allah masoya, muna roƙon alfarma gare ku na gudunmawa, shawara da sauran abubuwan da ya kamata. Sakamakon kasancewa wannan shirin shine shirinmu na farko, so mun fuskanci ƙalubale da dama na surutun mutane da sawun dai haka da yanayin abubuwa da dama. To da Allah muna masu baku haƙuri, domin ku muke masoya, domin ku yaba, domin kuma faɗakar da al'umma wanda ya kamata mu faɗakar. So muna so da Allah ku taimaka mana da gudunmawa na abubuwan da muka yi na kuskure, domin wannan shine shirinmu na farko. So kaga dole ba za a rasa ƙalubale da za mu fuskanta ba wanda ba za ku ji daɗinsa ba. So muna so da Allah ku ba mu shawarwari akan su wanda kuka gani domin mu samu mu gyara. Bayan haka muna godiya ga duk mai buƙatar shirye-shiryenmu. So yanzu dai ba mu kai da ƙirƙirar sauran abubuwan da za mu ɗora ba, amma za ku iya tarawa a Nishaɗi Zalla TV. Babban channel ne wanda ba yanzu aka buɗe shi ba, yana nan a Facebook. Ba mu kai fara ɗorawa a YouTube ba. Insha Allahu in dai mun ɗora a YouTube za mu sanar da ku domin ku je ku samu ku kalla, ku mana subscribers da like. Insha Allahu muna godiya masoya.
Ilahu Rabbana shine ya kai mu lokaci, Kabiru muke ta baituka. Da sai.